أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 12 ga watan Jimada Thani, Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 10 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar da Shekhin malamin nan Al'allama Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda yake a nan unguwar Utako a headquarter ta ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan garin Abuja. Jama'a, in ba ku manta ba, muna babubuka masu magana akan ladubba na zagayawa. Yayin da muke babi na shida ƙarƙashin wannan babi na ladubban zagayawa, hukunce-hukuncen zagaya makewayi. A wannan babin ko kuma babin da yake kafin shi mun ji hani akan idan mutum ya zo yana zagayawa ya dubi alƙibla ko ya bata baya. Bayan mun karanta hadisan da suke ƙarƙashin wannan babi da maganganun malamai akai da fahimtar mazhabobi akai, muka fitar da kusan mazhaba takwas akan wannan. To yanzu sai malam ya zo a babi na shida ya ce babu jawaz zalika bainal bunyan, halaccin fuskanta alƙibla ko ba ta baya in a cikin gidaje ne, amma in a daji ne ko a sahara wannan bai halatta ba. Idan mun lura a wannan cikin waɗannan mazhabobin guda takwas, malam ya fitar da ra'ayi na mazhaba guda ya kafa mashi babi, ya nuna maka cewa lalle wannan ra'ayin ya fi yana da ƙarfi kuma ya fi sauran ra'ayukan guda bakwai da suka gabata ƙarfi game da dubin alƙibla ko ba ta baya. To, mun karanta hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda yake cewa wata rana ya hau ɗakin Sayyidatina a Hafsa yayashi a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, afawiyan ba da gangan ba, ba da sani ba, sai ya tsinki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana fuskanta abin nan a Sham ya ba alƙibla baya. Wannan shine ɗaya daga cikin hadisan da masu wannan ra'ayi na cewa a cikin gidaje ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya. Bayan wannan mun ji malam ya dawo yana naƙasha, yana tattauna waɗannan ra'ayukan guda takwas. Malam ya yi magana akan wannan ra'ayin wanda ya kafa babi akan shi na halaccin wannan a cikin gidaje.
Har wa yau malam ya zai zo ya ɗauki ra'ayukan guda-guda waɗanda suke da ƙarfi cikin waɗancan ra'ayukan guda takwas ya tattauna su. Don haka muna cikin wannan tattaunawar ne sai lokaci ya yi mun halin nashi. Don haka jama'a, a ƙarƙashin babi na shida, kusan shafi 1.5, za ku ga inda muka tsaya waɗanda suke bibiyar karatunmu. Wannan littafi na Nailul Awtar min Asrar Muntaqal Akhbar ko fi Sharh Muntaqal Akhbar da Sheikh malamin nan Al'allama Muhammad bin Ali Shaukani, wanda sharhi ne na littafin Al-Majd ibn Taymiyyah na Muntaqal Akhbar. To jama'a, mu karanta wannan sai mu yi bayani. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa fihi anna da'wa ziyadati fil qubhi mamnu'ah wa mujarradu iktisari ba'd ahli al-ilmi ala man'i al-istiqbal laysa likawnihi ashaddu bal li'annahu lam yaqum dalilun ala jawazihi kama qama ala jawaz al-istidbar والتخصيص بالقياس مذهب مشهور راجح وهذا على تسليم أنه لا دليل على الجواز إلا مجرد القياس. Mala ya ce, a cikin wannan magana da muka koro, akwai magana ta cewa fuskantar alƙibla ya fi muni fiye da bata baya. Fuskantar alƙibla ya fi muni fiye da bata baya. Mala ya ce ba haka ba ne. Saboda waɗanda suka tafi akan wanda suka ce in har bata baya ya haramta ko kuma an yi hani akan shi, wa min babi aula fuskantarta, saboda ai saboda girmama alƙibla ne aka hana a bata baya. To yanzu idan muka duba, idan muka ɗauki abin nan al'illa wadda ita ce girmama wannan Ka'aba, a fuskance ta a biya buƙata ya fi muni bisa ga ma bata baya. To sai ya ce to wannan yana cikin abubuwan da aka sani wajen malamai, idan hukunci ya zo cikin yadda ake khassa sai hukunci ake keɓance shi shine ana keɓance shi da ƙiyasi. Mun gane meye ƙiyasi? Shine wata abu mai hukunci da wani abu wanda bai da hukunci, amma akwai illar da tassa aka yi hani akan wancan abun na farko, nafsu shay'a akwai waccan illa ko fiye da ita. Kun gane? To don haka sai a yi ƙiyasi akan wannan, in dai har an hana bata baya saboda girmamawa, to min babu aula kallon alƙibla. Malam ya ce ba haka ba ne. Kawai dalilin da yasa babu dalili wanda ya zo ƙarara na fuskanta alƙibla shi yasa kawai aka hana, ba wai don wancan munin ɗin ba. Kun gane ko jama'a ko? Yace in ma mun tafi akan cewa mun yadda da cewa babu dalili wanda ya tabbatar da halaccin kallon alƙibla, yace ba haka ba ne, saboda fa inna hadisa Jabir al'ati bi lafzi annahu ra'ahu qabla an yuqbada bi amin mustaqbil alqiblati nassun fi mahallin niza'i laula ma aslafnahu fil bab al-awwal min anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam la yu'aridu qawlahu al-khas bina kama taqarrara fil usul. Yace ai akwai ma hadisin da yazo, hadisin Jabir wanda zamu karanta, wanda sayyidina Jabir yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ɗaya kafin Allah ya karɓi rayuwar shi yana fuskantar alƙibla. Shikenan, kun ga akwai nassi kenan. Yace wannan nassi ne ga wannan magana. Wace magana? Ta cewa Babu nassi wanda ya nuna halaccin ana iya kallon alƙibla. Da ya ce to akwai hadisin Jabir wanda zai zo yanzu, wanda ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kafin Allah ya karɓi ran shi da shekara ɗaya ya ga yana fuskanta alƙibla. Duk da cewa ai akwai, muna da ƙa'ida ta wajen malaman usul cewa umarnin Annabi, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni, sai ga wani aiki na Annabi ya ci karo da wannan umarnin in babu cin karo. Wancan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam sanannen magana ce a wajen malaman usul cewa aiki ne wanda ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba contradiction ne ba. Saboda wanda ya muku umarnin na shi ya aikata wannan, sai ya nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wanda ya saba ma umarnin shi, to wannan aikin ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sanannen ƙa'ida a wajen malaman usul. Kun gane ko jama'a ko? Me yake son ya ambata a nan? Nassin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka zo makewayi kada ku fuskanci alƙibla, kada ku bata baya. Mun ji wannan hadisi? Sai ga hadisi ya zo na Jabir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla. Ba an samu cin karo ba? To ba a ci karo ba. Wancan umarni ne, wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗai, kuma kamar da muka gani na biyu, yana yiwa ma shi ga lafazin Jabir ya nuna cewa lalle akwai wancan hani, amma kafin Annabi Allah karɓi ran shi da shekara ɗaya yayi wannan, ya nuna wannan aikin ya shafe wancan. Kenan wancan hukunci mansuhi ne. Kun gane? Kamar da dai malamai suka tabbata. To mu tafi magana ta uku. Wa yumkinu ta'yidu al-mazhab ath-thalith min al-arba'a bi anna al-istidbar fi al-fada'i mulhaqun bil-istidbar fi al-bunyan, لأن الأمكنة أوصاف طردية ملغاة ويقده فيه ما سلف. Yace ra'ayi na uku, waɗanda suka ce ya halatta a ba alƙibla baya amma bai halatta a huskanci ta ba, sai suka yi ƙiyasin hadisin cewa an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba alƙibla baya a cikin gidaje. Don haka da cikin gidaje da daji duka wurare suna ne kawai, amma ma'anarsu guda. Da cikin gida da daji mutum ya ba alƙibla baya ko ya fuskanci alƙibla duk ma'anarsu ɗaya. To don haka in har an gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba alƙibla baya a cikin gidaje, to ko cikin daji babu matsala, an yi ƙiyasin wannan da wancan, don duk wurare sunansu guda, ma'anarsu guda. Kila kun gane abin da muka nufi. Kamar suna son waɗanda suka tafi akan ra'ayin cewa yana halatta a ba alƙibla baya a cikin gidaje, suka ce ai magana ta wuce nan. Lalle cikin gidaje aka ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin gida ko? To ai da cikin gida da daji ba alƙibla baya duk ɗaya ne, don wurare duk ma'anarsu ɗaya. Ko an yi gini ko an ko cikin dajin ma a fuskanci alƙibla, ai akwai wasu kariya kafin a kai har zuwa ga Makka waɗanda suka shiga tsakanin mai biyan buƙata da wannan, kamar da gidaje, ko ba haka ba? Ba haka ce duka ma'anarsu ɗai. Kun gane bambancin wa'annan? Su wanda suka ce akan cikin gidaje suka ce mun yadda da wannan, amma beyond that, mene beyond that? Saboda kamar da cikin gida wuri ne aka halatta ba alƙibla baya, haka a daji shi ma wuri ne aka haɗa, sai a yi ƙiyasin wancan da wancan, babu bambancin wuri da wuri. Kamar da ka sani, in dai ba nasi da ya zo zahiri ba wanda ya kausasa haramci na yin ɓanna a wurare masu tsarki, kun gane ko? Wa man dakhalahu kana amina, kun gane ko? Baitul Haram. To in ba wannan ba, da saƙo da yin sallah a Abuja, da yin sallah A Kano da yin sallah a Kaduna duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da yin saɓo Abuja, da yin saɓo Kano, da yin saɓo abin nan duka wuri ɗaya ne. To shine yake cewa saboda wurare nan al'amkina awsafun tardiyya mulgha. Kun gane shine yake nufi. Kai kan kun gane da yake zuwa yana walwale wannan matsalolin na mazhabobin ko? Ta su ne yake gaya maki wajahan maka. Wa ammal mazhabur rabi fala mat'ana fihi illa ma zakarnahu min annahu la ta'arud bayna qawlihi al-khas bina wa fi'lihi. Mazhaba ta huɗu wanda suka tafi akan cewa wannan khasun bin nabi ne sallallahu alaihi wasallam, ce babu cin karo tsakanin aikin da annabi da kaulin shi. La siyama wa ru'yatu Ibn Umar kanat ittifaqiyatin min duni qasdin minhu wala min rasul sallallahu alaihi wasallam. Musamman Abdullahi Ibn Umar da ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatar shi, ya ce abin nan afawiyan ne, ba da gangan ba ne, ba wai ya hau ne da niyya bai ga annabi ma ba ya yi haka nan domin wannan aiki ya zama hujja. Ai mun san sunna ta qaririya ɗaya daga cikin yadda ake tabbatar da hukunci ne ko? Yace musamman wannan aiki na da Abdullahi Ibn Umar ya shaida ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da shiri ba ga Annabi, yana yiwa akwai uzuri, yana yiwa wannan khasun ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan. Falau kana yatarattabu ala hadha al-fi'li hukmun li ammatin nasi la bayyanahu lahum. Da wannan hukunci ne na gama gari na kowa, da annabi ya gaya musu, ba wai sai ma Abdullahi Ibn Umar wata rana ba tare da sani ba bisa ga kuskure ya hau ya ga annabi akan hujja akan wannan. In dai har ana nufin wannan, annabi kawai ƙarara zai bayyana musu cewa ya halatta ba alƙibla baya a cikin gidaje. Kun gane ko jama'a ko? Saboda fa innal ahkama al'amma, babi na bakwai ko jama'a ko na shida he. Fa innal ahkama al'amma la budda min bayaniha, fa laysa fil maqami ma yaslumu litamassuku bihi fil jawazi illa hadith Aisha al'ati. Yace don haka hukunce hukunce na shari'a generally a shari'a tana bayyanar da su, babu wani abin da ake boyewa. Har a ce an Abdullahi Ibn Umar sai da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In haka hukuncin yake, da Allah ya bayyanar da shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da shi. Illa hadisi Aisha al'ati. In ma abin da za mu iya kawo hujja ne akan wannan shine hadisin Sayyidatina Aisha, wanda ko shi yanzu zai zo. Ko shi in ya inganta akan hujja da shi, in saluhal lihtijaju, in yana da ƙarfin kawo hujja, wato in ingantacce ne. Mala ya ce wa min jumlatil mustadillina bi hadisi Ibn Umar alqa'iluna bi karahati tanzihi wa fihi ma marra. Yace wasu kuma wanda suka kawo hujja da hadisin Sayyidina Umar, wani hadisi na cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan ɗakin Hafsa yana biyan buƙatar shi, suka ce wannan hani da Annabi yayi a can farko ya nuna karahatu tanzihin, makaruhi ne, ba haka aka so ba. Kun gane? Shine hanyar da suka yi suka haɗa hadisan guda biyu, hadisin hani da hadisin aiki da aka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi ya yi hani kuma ya aikata. To don haka sai ya nuna wannan hanin da ya yi ba haramun ba ne, mene makaruhi ne. Dama me mun san tashin farko idan aka yi hani, annahayu littaharimi illa idza kana fihi qarinatun tusrifuhu min at-tahrim ila ghairihi. Don haka annabi yayi hani sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an samu qarina. Wace qarina? Shine an ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba alƙibla baya, sai ya nuna cewa ba haramun ne ba hani wanda ake sa maka zunubi. Dan in hani ne wanda ake sa ma zunubi, annabi ba zai aikata ba. Wannan qarina ita ta ɗauke wancan umarni daga zaman shi haramun ta mai da shi makaruhi. Kun je da wasu suka ɗauki wannan magana ko? Wa baqiyatul kalami alal hadisi taqaddamat fil babil awwal.
Sauran maganganu da aka yi akan wannan hadisin Sayyidatina Aisha da sauran hadisai already sun gabata a can baya. Kai kan ya dawo da wannan maganar ne domin ya ƙara fitar da abin dalla-dalla. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu mun ji wancan hadisai, mun ji hadisin Abdullahi Ibn Umar, mun ji yadda malam ya ba da ansa. Duka wannan bayanin da yake yana bayani a hadisin farko a babi na shidda, ƙarƙashin babi wanda ke magana akan hukunce-hukuncen biyan buƙata. To yanzu sai mu je hadisi na biyu. Kun gane? Mala ya ce wa an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala naha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an nastaqbila al-qiblata bi bawl fara'aytuhu qabla an yuqbada bi'amin yastaqbiluha. Rawahu al-khamsa illa an-nasa'i. وأخرجه أيضا البزار وابن الجارود وابن خزيمة وابن حبان والحاكم والدار قطني ودار القطني وحسنه والترمذي ونقل عن البخاري تصحيحا وحسنه أيضا البزار وصححه أيضا ابن السكن وتوقف فيه النووي لأنعنة ابن إسحاق وقد صرح بالتحديث من رواية أحمد وغيره وضعفه ابن عبد البر بأبان بن صالح القرشي. قال الحافظ ووهم من ذلك فإنه ثقة بالاتفاق وادعى ابن حزم أنه مجهول فغلط. Wannan hadisi na biyu mala ya ce daga Jabir dan Abdullah, wanda hadisin malaman hadisi a ashabu sunan guda biyar sun fitar da wannan hadisi a cikin littafansu. Idan aka ce ashabu sunan, kamar da mustalah na malam ya tafi, shine Imam Ahmad yana ciki, Abu Dawud yana ciki, Imam Tirmidhi yana ciki, Imam Ibn Majah yana ciki. Mun gane ko? Wannan dukkansu sun fitar da shi. Sai ce guda biyar amma banda Nisa'i. Kun ga Imamu cikin wannan ashabu sunan din Annasa'i yana ciki, sai an ka togace shi, don haka baya ciki wanda suka rawaito shi. To bayan haka ba su ba kawai, a Muhammad bin Ali Shaukani ya ce Imam al-Bazzar shi ma ya fitar da shi a cikin abin da Ibn al-Jarud da duk waɗannan da muka karanta sun fitar da wannan hadisi. Mun gane? A kuma abin nan sai dai Imam Nawawi ya yi tawakkufi, bai inganta shi ba kuma bai yi magana akan shi ba. Amma dai Imam Ad-Daraqutni ya inganta shi da Imam Al-Hakim a cikin Mustadrak nashi. Kai kan hadisin yana da huska ta inganci, duk da cewa an samu Ibn Abdul Barr ya da'afa wannan hadisi saboda cikin ruwat na wannan hadisi akwai wani da ake ce amma Abban ibn Salih. Mun gane, wanda wajen malaman hadisi da yawa a da'if ne. To amma Al-Hafiz Ibn Hajar ya mai istidraki, ya ce wahami ne. Abban ɗin nan dai lalle siƙa ne, ba ma wai da tantama ba, bil ittifaqi. Don haka Ibn Abdul Barr ya yi kuskure akan wannan. Kun da malamai suke wa junansu istidraki kuma na hikima. Ibn Hazm al-Zahiri ya tafi akan cewa Abban ibn Salih ɗin nan shi majhul ne ma, ba a ma san shi ba. Amma wannan a kuskure ne. Kun gane ko jama'a? Da ya zama kulli alimin a hafwa, akwai kuskure. To almuhim dai wannan hadisi ana kafa hujja da shi, alal aqalla yana akan martabatul hasan. To tunda mun ji ana kafa hujja da shi, sai mu je meye abin da wannan hadisin yake ɗauke da shi. Yake cewa shi Jabir, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin malaman sahabbai wanda yana cikin waɗanda suka kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaran gaske. A bayan al-mukthiruna fil hadisi yana ciki. Mun gane ko? Yana cikin waɗanda suna da hadisai da yawa. Malami ne na fiqihu, na hadisi.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga fuskanta alƙibla, mutum ya fuskanci alƙibla ya yi fitsari. Sai gashi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da shekara ɗaya sai muka ga yana fuskanta alƙibla. To idan kuka duba wannan hadisi hujja ne ta me? Ta cewa ashe ya halatta a fuskanci alƙibla, dan gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara ɗaya. Har wa yau magana ta biyu za mu iya fahimtar a word, a kalmomin Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhu, ya nuna cewa lalle akwai wannan hanin, mun san da wannan hanin kuma sananne ne, amma aikata wannan kafin mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna wancan hukuncin an shafe shi. Shi wannan ma'ana hadisin ke nunawa, dan idan babu ma'ana babu buƙatar sai Sayyidina Jabir bin Abdullah ya ce kafin Annabi ya mutu da shekara ɗaya, sai ya nuna akwai hani ɗin, wancan hukuncin da ya gabata sananne ne, amma yanzu an shafe shi. Dama ana shafe hukunci saboda wata hikima. Kun gane ko jama'a ko? To kaga kafin mu je ko ina, wannan hujja ce daga cikin malam waɗanda suka tafi akan cewa ai hukuncin huskanta alƙibla ko ba ta baya, lalle a farkon musulunci Annabi ya yi hani, amma daga baya an shafe wannan hukunci. Kamar da da ana cin naman jakin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Haibara da mutu'a duka Annabi ya haramta su, an yi naskhi. Don haka shi ma wannan hukunci na fuskanta alƙibla ko ba ta baya, based on hadisin Jabir, shi ma an shafe shi. Kun fahimci wannan? Shi yake son ya faɗa. To mu je cikin sharhi mu ga mai malam ya ce. Wal hadisu istadalla bihi man qala bi jawaz al-istiqbali wal istidbari fi sahara wal umran wa ja'alahu nasikhan wa fihi ma salafa illa anna al-istidlal bihi azhar min al-istidlal bi hadith Ibn Umar. Yace wannan hadisi yana nuna mana kamar da muka ambata waɗanda suke kawo hujja da cewa ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya a cikin daji, a sahara ko a cikin gidaje. Wannan da wannan hadisin yana cikin hadisin da suka kawo hujja da shi, sai suka sanya hukuncin nada ya zama mansuhi kamar da muka ambata. Yace kuma ga magana mun riga mun yi ta a can baya. Yace kai ma kawo hujja da wannan hadisin Jabir ya fi nuna hukuncin shafe hukuncin baya fili da fili, ya fi fita fili da fili fiye da hadisin Jabir, Abdullahi Ibn Umar. Kun gane abin da yake nufi? Me hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce? Hadisin Abdullahi Ibn Umar cewa yayi Annabi yayi hani, sai wata rana ya hau ɗakin Sayyidatina Hafsa, sai ya ga Annabi yana biyan buƙatar shi, yana fuskantar abin nan Sham, yana ya ba alƙibla baya. Kun gane? Saboda mi shi kuma wannan ya ce kafin shekara ɗaya. Ta ina jama'a wannan hadisin ya fi hadisin Abdullahi Ibn Umar fita ƙarara ga wannan hukunci? Akwai huskoki. Na ɗaya, huska ta ɗaya, shi hadisin Jabir ya fito ya ce shekara ɗaya, ya nuna wannan aikin ƙarshe-ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aikata ne. Na biyu, hadisin Abdullahi Ibn Umar a cikin gida ne. Hadisin Jabir bai nuna a cikin gida ba, sai ya nuna ya yi shiru bai faɗi a cikin gida ba. Don haka al'amu wal mutlaqu yutraku ala itlaqi hatta ya'ti at-taqyid. Don haka daga cikin gida ne shi ya bar abin buɗe, Annabi yana fuskantar alƙibla, sai ya nuna ko a daji ko a cikin gidaje. Kun gane? To don haka hadisin shine mala ya ce hadisin Jabir ya fi fita ƙarara fiye da hadisin Abdullahi Ibn Umar na halacci akan cewa yana halatta fuskanci alƙibla. Kun gane ma'ana maganar da mala yake son ya ambata? Saboda mi ga sunan maganar da muka yi, la'anna fihi tasrih bi ta'akhkhurihi anin nahyi. Saboda a hadisin Jabir an fito ƙarara aka faɗi cewa wannan Daga baya bayan abin da ya faru ne. Wala tasriha fi hadisi Ibn Umar, a hadisin Umar ba a faɗi lokacin ba. Kun gane ko? Yana iya yiwa baya baya, yana ma iya yiwa kafin annabi ya yi hani ne, ko ba haka ba? Wala adami taqayidihi bil bunyani. Abu na uku, hadisin Abdullahi Ibn Umar ba a ƙayyade shi ba, an ka ce a Jabir ba a ƙayyade shi an ka ce cikin gidaje ba ko sahara ko fil fada'i. Kun gane? Amma hadisin Abdullahi Ibn Umar an nuna cewa cikin gida ne. Kun gane ko? Kama fi hadisi Ibn Umar. Wala adami ma yadullu ala anna ru'yati kanat ittifaqiyya. Abu na huɗu, hadisin Abdullahi Ibn Umar ya nuna cewa wannan abin ba da sani ba ne, afawiyan ne. Amma a hadisin Abdullahi Ibn Umar kamar abu ne sananne. Kun gane ko? Shi kuma abin da ya zama yana yiwa kila wancan abin da Abdullahi Ibn Umar ya gani saboda lalura ne, amma a hadisin Jabir ya nuna cewa a'a, wannan abin ba wai ma wani lalura ba, sananne ne, duk wanda ya san abin da ke faruwa bayan kafin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ɗaya. Kun ji bambanci huɗu tsakanin hadisin Jabir da hadisin Abdullahi Ibn Umar ko? Wanda ya fi nuna cewa lalle hukunci ya fi fita ƙarara a hadisin Jabir. Kun gane? Bi khilafi hadisi Ibn Umar, wa huwa yaruddu ala man qala bi jawazil istidbari faqat. Tam. Wannan hadisi yana nunawa, kun gane ko, akan wanda yana hani, yana raddi ne ga kawai waɗanda suka ce ya halatta a ba alƙibla baya. Kun gane ko? Ehin. A ina ne kenan? Yace sawa'an qayyadahu bil bunyan kama zahaba ilayhi al-ba'd. Waɗannan da suka ce ya halatta a ba alƙibla baya da waɗanda suka ce a cikin gida, aw lam yuqayyiduhu, ko waɗanda ba su ce ba su khassase shi a cikin gida ba, kama zahaba ilaihi akharuna, kamar da wasu suka tafi. To duk wannan hadisin yana raddi gare su. Wa qad sabaqa zikruhum fil babil awwal, duka dai an ambace su a babi na farko. Wa yaruddu aida, har wa yau wannan hadisi yana raddi alaman qayyada jawazul istiqbali wal istidbari bil bunyan li adami taqayyidi min Jabir. Har wa yau wannan hadisin Jabir yana raddi ga waɗanda suka ce a cikin gidaje kawai ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya, amma a cikin gidaje. Saboda kamar yayi raddi, saboda hadisin Jabir babu magana gidaje, sai ya nuna da cikin gidaje da inda ba cikin gidaje ba. Kun gane? Wa qad yujabu bi annaha hikayatu fi'lin la umuma laha. To kun ji bayan malam ya kawo wannan, duk da haka yana son ya wajjaha wannan hadisi, ya ce to akwai wani abin da malaman usul suke ce mashi hikayatu fi'il. Kun gane ko? Waton wai hikaya ta wani abu da ya faru a specific lokacin nan saboda wani dalili. To shi wannan abin da ya zama hikayatu fi'il la umuma laha, ba a yi generalizing ɗinta. Muna da ƙa'ida in ba ku manta ba. Al'ibra li umumin labzi la bi khususis sabab. Ita ce ƙa'ida sananna. Idan abu ya faru, wannan lafazi zai ci gaba da amfani yayi yaɗo duk inda aka samu irin wannan hukunci akan hukunci akan wannan based on general hukunci na shari'a, ko ba haka ba? To amma duk da haka akwai wani abin da shi kuma ya faru amma ba za a yi umumi gare shi ba. Hikayatu fi'il. Lokacin da wani sahabi ne yayyanka kafin a yi sallah, kafin liman ya yanke, ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna tuna wannan hadisi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya yanka wata ‘yar burguma akuya, amma gare shi kawai. Wannan kaga wannan bai zama abin da za a kafa hukunci akan shi generally, da duk wanda ya yanka ya kuskure ya yanka kafin liman ya yanka, a ce je yanka irin wannan ya halatta gare shi, wannan shi kaɗai. Don haka wannan ba a cewa al'ibra a nan bi umumin labzi la bi khususis sabab. Akwai mai iya tuna muna inda hikayatu fi'il take? Wani abu wanda ya faru a tarihi amma ba za a yi generalizing hukunci shi ba, wannan ya tsaya ga wannan hukuncin kawai specifically.
Mun san mun ce al'aslu shine idan hukunci ya sauka shine ko da yaushe ya ta yaɗu, a yi ta applying ɗin shi ko? To yanzu akwai hukuncin da zai faru ba za a applying ɗin shi ga wannan abin kawai za a applying ɗin shi, akwai shi da yawa hikayatu fi'il. To ya ce wannan abin magana ta hadisin sayyidina Abdullahi Ibn Umar ana iya ɗauka ta hikayatu fi'il da wannan ma, kun gane ko, wanda ba za a yi abin nan nashi ba. Ila kuna tare. Saboda me ya ce hikayatu fi'il? Abin da yasa hikayatu fi'il fa yuhtamal an yakuna li uzur, yana iya zama uzuri ne. Wa daruratu tubihu al mahdhurat. Kun gane? Uzuri na rashin lafiya wani lokaci, uzuri na huskanta wurin, au an yakuna fi bunyanin wa an yakuna fil bunyan, kuma ya kasance a cikin gida. Haza ajab al-hafiz Ibn Hajar, wannan ga wannan ansoshin da mala ya kawo ce haka Ibn Hajar ya ba da ansa game da bambancin hadisin Jabir da hadisin Abdullah Ibn Umar. Zakar zalika fil talkhis, Talkhis al-Habir kenan. Ibn Hajar ya ambaci wannan bayanai a cikin littafin shi Talkhis al-Habir. Wala yakhfa anna ihtimala an yakuna zalika al-fi'lu li udhri yuqalu mithluhu fi hadisi Ibn Umar. Yace wannan na cewa hadisin Abdullahi ibn na Jabir, shi ma ana iya cewa hadisin abin da ya faru ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi Ibn Umar the same, shi ma saboda uzuri, dukkan su ana iya cewa hikayatu fi'il ne, la umuma laha. Don haka idan aka ce haka, fala yatimmu lishafi'iyyati wa man ma'ahum al-ihtijaj bihi. In dai muka ɗauki wannan shafi'iyya da suka kawo hujja akan wannan hadisi na wani na hadisin Abdullahi Ibn Umar shine babban hujja su Shafi'awa na cewa a cikin gida ya halatta a huskanci alƙibla ko a bata baya. Yace to in muka tafi akan muka wajjahar da wannan hadisi muka ce hikayatu fi'il la umuma laha, to nan an raunatar da hujjar Shafi'awa. Kun gane ko? Kun ɗauki wannan hadisi da kuka kawo hujja da shi, to wannan hadisi ba la umuma lahu, hikayatu fi'il ne. Kun gane? Ehin. Wa man ma'ahum, da wanda suka tafi da akan minwal ɗinsu al-ihtijaj bi ala takhsis al-jawaz bil bunyan, sun tafi akan cewa hanin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi an hassase shi in a daji ne aka hana ko a cikin sahara, amma in cikin gidaje ne babu matsala. Kuma jama'a kun san wannan shine ra'ayin jumhur ko? Wa qad taqaddama al-kalamu ala al-hadith fi allazi qablahu wa fil bab al-awwal. Magana ta gabata hadisin da ya zo kafin wannan hadisi a can ba, haka nan hadisin a babi da yake kafin wannan duka malam yayi magana. To kukan jama'a wannan game da waɗannan hadisai, mun karanta hadisin Abdullahi Ibn Umar, mun karanta hadisin Jabir dan Abdullahi game da wannan matsalar. Ina ganin saboda mu samu lokaci da natsuwa, duk da cewa ba mu fara da sauri ba, mu tsaya a nan. Idan Allah ya ja kwanan mu da iko sai mu karanta hadisin Aisha, sai da tana Aisha radiyallahu anha, wanda mala ya ce zai zo ko shi game da wannan issue wanda za mu iya fahimtar matsalar lalle kamar wannan matsalar an shafe ta. Wace matsala? Ta hani game da huskanta alƙibla ko ba ta baya lokacin biyan buƙata. Yanzu yau dai abin da muka karanta a hadisin farko da muka fara karatu tun karatunmu da ya gabata na Abdullahi Ibn Umar. Hadisi na biyu hadisin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma. Dukkan su suna magana kamar suna nuna hanin da annabi yayi na huskanta alƙibla ko ba ta baya, kamar yanzu an samu hujja wadda ke nuna ko dai wancan hanin ba haramun ba ne, makaruhi ne, ko kuma wancan hanin an da akwai shi amma yanzu an shafe shi. Muna tare da wannan ko? To ina ganin ya kamata mu dakata. Fatar abin da ni faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Bari mu ji ko malam akwai ƙarin bayani insha Allah. Ya shekana, akwai ƙarin bayani? Jama'a akwai tambaya ko ƙarin bayani? Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Okay, me karanta mu je. Na'am. Me ya ce? Na'am.
وابن الجارود.
Na'am.
وابن خزيمة.
Na'am.
وابن حبان والحاكم.
Na'am.
والدار قطني.
Na'am.
To akan Daraqutni sai yayi wannan hashiyar lamba ta
Okay, to karanta. Na'am. Kana nufin hadisin Jabir ko?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Wannan hadisin da muka karanta na Abdullah ibn na Jabir ibn Abdullah, wanda muka yi magana malaman hadisi ashabu sunan guda biyar sun fitar da shi, An-Nasa'i kawai ne bai fitar da shi ba, da su Al-Bazzar da Ibn Jarud da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Hakim da Daraqutni. To nan malam ya ce akwai wani ƙarin bayani da ɗaya daga cikin nusakh ɗin suka kawo. Karanta mana ƙarin bayani.
Nan sai ce da'if.
Da'if.
Sai ce eh.
Na'am.
Al-Haythami fil Majma' sai ya faɗi lambar, sai ce nahwu wa qala rawahu at-Tabarani fil Kabir.
Na'am.
Wa fihi Ja'far bin Zubair.
Na'am.
Wa qad ajma'u ala da'fihi.
Na'am.
Wa Ibn Huzaima. To wannan ajma'u ala da'fihi ɗin.
To malam, kun san cikin dalilin da yasa wasu suka tafi akan raunin hadisin Jabir ibn Abdullah shine saboda Abban ibn Salih, wanda Ibn Abdul Barr al-Maliki muhaddisul Malikiyya ya tafi akan cewa a abin nan mai rauni ne, ba a karɓa hadisin shi. Sai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi mashi istidraki, ya ce a'a, bal ma ittifaqi ne akan cewa ana karɓar hadisin Abban ibn Salih, ko ba haka ba? Kun gane? Don haka nan ya mai istidraki. To sai wani ce a Imam Tabarani ya kawo wannan hadisi a cikin Al-Kabir ɗin shi, Mujamul Kabir nashi, ya ce a cikin wannan isnadin akwai Az-Zubair ko Ja'far ibn Zubair, wanda ana ganin shi Ja'far ibn Zubair da'ifi ne ko? Kuma malamai sun yi ijma'i akan raunin shi wannan Ja'far ibn Zubair. Ijma'i ma ne, ba ma ittifaqi ba. Kun gane ma'ana? Don haka abin da yake son ya faɗa, in ma madaru da'af na Abdul Barr ibn Abdul Barr yana akan Abban ibn Salih, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi mashi istidraki. To akwai wanda har wa yau cikin isnadin wanda ake ce ma Ja'far ibn Zubair, shi ba ma ittifaqi ba, ijma'i ne qatibatan wajen malamai na hadisi cewa yana da rauni. Don haka kenan malam yana son ya istidraki akan cewa waɗanda ma suka hassana shi ai akwai Ja'far. Ba mu bar magana, an za mu ce an samu abin nan tsakanin Ibn Hajar da Ibn Abdul Barr ko? To yanzu ya za ku ce game da Ja'far bin Zubair wanda shi akwai shi ciki kuma da'ifi ne? Ba haka kai kan based on wannan kenan za mu iya cewa wannan hadisi an haka ne kamar da ya tabbatar da'ifi ne. Shine yake son, shine ƙarin ma'luma akan wannan na gani. Jazakallahu khair. Mu dakata nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.